Gidajen nan da aka rusa gidaje ne wanda an na marayi. Mu ma kanmu muna ɗaya daga cikin marayun waɗanda muka gada gidajen a mahaifinmu. Sannan akwai wani bawan Allah kwanaki wanda muke ma magana da shi, ya ce gidajen wankanmu waɗanda suke can bakin titi, ya ce da gurin, ya ce tafki ne, sun yi zuwa suna kamun kifi suna ci. To me yasa su waɗanda suka zo suka yi mana wannan zalunci, saboda ganin damar da Allah Ubangiji ya ba su, me yasa lokacin da wurin yana jeji yana tafki yake da birai da kuraye da macizai ba su zo suka cike kududdufi da tafki suka yi gini ba? Sai bayan iyayenmu sun saya a hannun iyayensu bale-bale, sun sare itace, sun cike tafki, sun cike kududdufi, sun gyara, sun yi gini, gidajenmu har da tiles da komai, aka zo ba notice aka zo aka rusa, hadda masallaci a gidan namu. Kur'anai ma sai bayan an gama rusau sannan an ka kama gina Kur'anai a cikin ƙasa.
Yanzu da yawanci dattawa, shugabannin Arewa, na ga gwamnan Katsina ma ya yi magana, da suke magana daga nesa suna so za su zo su wannan. Idan za ka yi amfani da wannan damar ka yi magana da su, me za ka faɗa musu?
Eh, alhamdulillahi, mun ji daɗi kuma mun gode da maganganun da muka ji sun yi. Su.